أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Allah, muna maka godiya da rahamominka da ni'imominka. Allah, muna maka godiya da ka haɗa mu da zakakurin ambassador, masani na harkar ma'amala ta duniya. Yau kuma gashi ya zama ministan harkokin waje, Yusuf Maitama Tuggar. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka nisan kwana, ya baka juriya. Dama jurari ne, ga ilimi, ga basira, ga ka ɗan asali, ga shi ka iya diflomasiya. Gaskiya wannan ba ƙaramin ni'ima Allah ya haɗa mu da kai ba. Amma sai ga wani sakarai mai kamar damo, wai shi ana ce masa Alhaji Biza Abubakar, ya zo yana faɗan maganganun banza da na wofi a kan mutumin da ike da ilimi, ike da basira, ike da tunani, ike da hankali, wanda duk cikin gwamnatin Nijar gaba ɗaya ta waɗannan gafalallun sojojin da 'yan koransu irinka, kai Alhaji Biza Abubakar, wallahi duk cikin waɗannan cabinet ɗin wannan gwamnatin banzan, gwamnatin sojoji da ta zo don sata da cin amana, wallahi babu mai rabin ilimin Yusuf Maitama, ministan harkokin waje. Wallahi babu mai iliminsa. Amma da yake ku da kai daƙiƙi ne, ka zo kana faɗan maganganun banza da na wofi, kana ƙaryace-ƙaryacen banza da na wofi, kana yaudarar marasa hankali irinka, waɗanda kuke mara wannan shashashen gwamnatin mara alƙibla, kuke mara mata baya, gwamnatin sojoji haramtacciya da ta zo don ta cuci mutanen Nijar, don ta ci amanar mutanen Nijar, wa inda yanzu babu zaman lafiya a Nijar. 'Yan ta'adda sun samu dama. Yau in ka ga irin kashe mutane da suke a ƙauyuka, suna kore musu shanu da dabbobi, abin zai maka baƙin ciki. A lokacin Bazoum babu wannan. Amma yau har murna kuke yi, wai ka zo kana zancen banza, kana cewa wai mai girma ministan harkokin waje wai agent ɗin Faransa ne. Banda dabbantaka irin taka, kai Alhaji Biza Abubakar, ni na tabbata cewa duk abin da sojojin nan za su baka, wallahi ka ci wuta balbal, ka ci Allah ya isa, ka ci kuɗin haram, saboda mutanen Nijar jininsu ake zubarwa, kai kuma kana bi kana shan jinin, ana baka lada, ka zo ka kare gwamnatin banza, gwamnatin da ba ta da alƙibla, gwamnatin marasa mutunci. Wannan gwamnatin sojojin yau sun tsunduma Nijar cikin masifa, sun tsunduma ta cikin talauci, sun tsunduma ta cikin tsadar rayuwa. Yau gashi mutane ba su da lafiya saboda rashin mutunci irin na wannan gwamnatin sojan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba ku kayayyaki na lafiya domin a taimaka mutane, saboda daƙiƙanci irin na wannan sojan da 'yan koransa, har da wani cewa wai ai Majalisar Ɗinkin Duniya za ta sa makamai ne don a zo a ba mutanen Bazoum su zo su yaƙe su. Ai ko mutanen Bazoum sun zo ko ba su zo ba, wallahi sai ka gamu da yaƙi. Rashin mutuncin da ka yi, ka tankwabar da haramtacciyar gwamnati ta Bazoum da al'umma suka zaɓa, to ballantana taka ta haramun. Kai ma kana zuwa kanka, kuma Bazoum dole ku sake shi. Dole ne kuma i tafi duk ƙasar da ike so, i je i zauna tare da iyalinsa. Kai kuma daƙiƙi, shashasha, mara tunani, gafalalle, mai ƙwaƙwalwa toshashiya, kai Alhaji Biza Abubakar, ka zo ka zama 'yan koren wannan gwamnatin, har kana faɗan maganganun banza, kana cewa ni wai Najeriya, wai Nijar ta taimake mu. Ƙarya kake. A yaƙin da muke da 'yan Boko Haram, Nijar taimakon kanta ta yi, ba taimakon mu ta yi ba. Don haka da Nijar da Chadi dole ce ta sa suka shiga wannan yaƙin da Kamaru, domin su ma 'yan Boko Haram ba su bar su ba. Kuma 'yan Boko Haram ɗin nan ba 'yan Najeriya ne kawai ba, akwai 'yan Chadi 'yan Boko Haram, akwai 'yan Kamaru 'yan Boko Haram, akwai 'yan Najeriya 'yan Boko Haram, akwai 'yan Nijar 'yan Boko Haram, wanda har Bazoum ya tunanin cewa a zo a yi camping ɗinsu domin a zo a saita su, a nuna musu kishin kansu da kishin ƙasa, a ba su jari, wasu kuma a shigar da su sojoji. Wannan gafalallen wawan sojan da i zo gaba ɗaya ya saki su 800, su ne yanzu suka zama terrorist. Dan zancen banza irin na wannan sojan, har ca ike cewa wai waɗanda ɓangaren Bazoum waɗanda suke son sa terrorist ɗin nan su ne suka kawo rashin zaman lafiya. Ƙarya kake, kai ne ka kawo rashin zaman lafiya, sakarai. Za ka zo ka nuna Bazoum. Bazoum ba ruwansa da 'yan ta'adda. Bazoum ba ɗan ta'adda ba ne. Bazoum mutumin kirki ne, Bazoum mai amana ne, Bazoum ina son Nijar, ina son al'ummar Nijar. Shi isa mutanen Nijar Ku ci gaba da nuna goyon bayanku akan mulkin demokuraɗiyya. Wannan sojan sai ya tafi, wannan sakaran sojan da 'yan koransa sai sun tafi. Daƙiƙai wanda ba ku san mutuncin mutane ba. Kuma ina so in gaya muku, 'yan Nijar, akwai malamai cikinku na kirki wanda kuke wa Nijar fatan alheri, kamar dokokin da ECOWAS ta shimfiɗa wannan sakaran sojan. Idan yana so a samu zaman lafiya sai ya bi, dole sai ya saki Bazoum, sannan dole za a zo a zauna a daidaita. Malaman kirki suna nan suna wa Nijar addu'a kuma suna faɗar gaskiya, amma 'yan bokaye wanda suke ɗaura Nijar gindi da wani sakaran wani malami da muka yi magana akan zuwan Ahmad Bola Tinubu masallacin shugaban 'yan Izala, ka zo kana magana banza, magana wofi, bayan mun san kai sakarai ne, kai ɗan bori ne, kai shashasha ne, kai ka haɗa baki da wannan sojan suna baku abin da za su baku, kuna zuwa kuna ɓata sunan Nijar. Abin da Nijar take buƙata yanzu zaman lafiya. Abin da Nijar take buƙata, ba ta buƙatar komai idan ba zaman lafiya ba, a wadata mutanenta da abinci, sannan a yi mata maganin waɗannan terrorist ɗin da yanzu ga su nan suna mamaye Nijar. Amma duk sojojin kirki ya ɗebo su suna gadinsa. Ai tun da ka ci amanar Nijar, wallahi Allah ma ba zai gadin ka ba. Maciyin amana ne kai, ka ci amanar demokuraɗiyya. Kuma Bazoum, mutanen Nijar, ku kwantar da hankalinku. Bazoum, insha Allahu zai zama free. Free Bazoum, free Bazoum da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan sojojin wallahi sai kun tafi ko da tsiya ko da arziki. Ƙwara ma ku haɗa ina ku ina ku abin da kuka sata na gwamnatin Nijar ku je ku tsira da shi. Amma billahi lazi dole sai an yaƙe ku. Kuma ba za a sake wa Nijar takunkumi ba, ko takunkumin wuta, ko takunkumin abinci, ko takunkumin komai, ko buɗe boda ba za a yi ba. Ahmad Bola Tinubu ba zai buɗe boda ba, gwamnatin Najeriya ba za ta buɗe boda ba. Wancan karan lokacin da Buhari ya rufe boda wajen shekara 4, ina masu surutun banza, surutun wofi? Me yasa ba ku wannan magana ba a lokacin? Sai yanzu za ku yi magana banza saboda dan ba dan wani abu ba, saboda Bola Tinubu ba ɗan arewa ba ne yake mulki, za ku zo da iya shegen ku. To ba za a buɗe boda ba, kuma ba za a cire musu takunkumi ba. Gishiri ya ishi kan kaza. Masifar da wannan sojan zai janyo wa 'yan Nijar, su da kansu za su fito su yi masa huware huware, ƙarya kake yi, ba ma so, muna son 'yanci, ba mu yarda da mulkin soja ba. Duk mutumin Nijar, mutumin arziki, ba mutsiyaci irin waɗannan Alhaji Biza Abubakar ba, wallahi zai so zaman lafiya a Nijar, kuma zai so mulkin demokuraɗiyya. Kuma Najeriya da kake cewa, eh, na yadda ka ce 'yan uwan juna ne mu, ka faɗa addini sauransu duk ɗaya ne, gaskiya ne. Amma ka sani tarbiyyar mu da ku ba ɗaya take ba. Domin tarbiyyar mutanen Nijar ta kasu kashi huɗu ko kashi biyar. Akwai mutanen kirki da suke da tarbiyyar kirki, akwai malaman kirki, sannan kuma akwai masu kuɗin kirki, akwai talakawan kirki, akwai gafalallu mutanen banza a malaman 'yan bokaye, akwai kuma banzayen mutane 'yan bori, sannan kuma akwai banzayen mutane a cikin wasu talakawan waɗanda ba su san inda gabar take ba, uwa inda wannan sojan yake amfani da wasu sakararru wanda ba su san gabar ba, ba su san yamma ba. To kaga, don haka Nijar ta kasu kashi-kashi, kuma muna gode masu hankalin cikinsu, masu ilimin cikinsu, masu basirar cikinsu. Ba ma cewa duka sakararru ne, a'a. Dukkan wanda yake goyon bayan wannan shashashan sojan sakarai ne shi. Kamar irin wannan, wa yake wannan, wannan ake kira da wai Alhaji Biza Abubakar. Irinsu, irinsu. Kuma ka ce wai mai gida ministan harkokin waje Tugga, kana cewa wai Faransa ce ta turo shi tana ɗaure masa gindi. Kai banda wawa, mutumin da ya gaji arziki, mutumin da ya gaji mulki, ka zo ka ce wai Faransa ita ce take ɗaure masa gindi, saboda Faransa tana gaban ku, ku ne sakararru wanda mafarkin ma Faransan kuke saboda tsoronta da kuke ji. Amma don haka, Maitama, ministan harkokin waje, ina aikin da i dace ya yi ne, aikin da i dace ya yi a Afirka, a duniya gabaki ɗaya. Kuma mu expert ne, ƙwararre ne akan mu'amala da al'umma, shi isa Tinubu ya ɗauke shi, i bashi ministan harkokin waje. Sannan mai girma shugaba Muhammadu Buhari i bashi ambassador ta ƙasa babba irin Germany. Don haka mutum ne da i karanci mu'amala da al'umma, ba irin ka ne daƙiƙi ba tare da kai da wannan sakaran sojan, jahilin soja, Dukkan ku tawaga ku tawaga banza ce, tare tsintsiya ba shara. Don haka mutanen Nijar, duk wahalar da kuka shiga, wannan sakaran sojan shi ya tsoma ku tare da waɗannan 'yan koren nasa na banza da wofi. Daga ƙarshe muna muku fatan alheri, muna wa mutanen Nijar, mutanen kirki, masu hankali, masu tunani, masu basira, 'yan uwanmu, ba jahilai irin waɗanda suke bin wannan sojan ba, irin su Alhaji Diza Abubakar ba. Ina muku fatan alheri. Salamu alaikum.